Da a ce mu muna girmama tarihi yadda wasu mutanen duniya a sassa daban-daban suke girmamawa, da Zungeru wajen buɗe ido ne ko kuma zuwa a yi kallo na abubuwan Najeriya na tarihi. Amma mu ka san muna banzantar da tarihinmu. Shi yasa ko ka je Zungerun ma za ka ga ba wani abin kallo sai dai gidan Lugard. Ka gani? Amma yanzu kamar in ka je misali, ka je Turkey, babban birnin Turkey, ko ka je Ankara, za ka ga takardan da Aliyu ibn Abi Talib ya rubuta a madadin annabinmu Masarakunan nan na su musulunta suna nan a museum a rubuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ƙur'anan sahabbai suna museum, rigunansu, takubansu duk suna nan a museum a Turkey. Ka gani? To amma mu ba ma ajiye tarihi.
Saboda su suka zo suka ɗabbaka wa'annan wuraren gaba ɗaya.
Lokacin akwai Ottoman Empire, wanda shine daular musulunci bayan gushewar Umayya da kuma Abbasid dynasty. Ka san bayan sahabbai huɗu an samu mulkin Umayya wanda ya daɗe sosai. Bayan sun ƙare, sai aka ɗauki zuri'an Abdullahi ibn Abbas. Daga zuriyansa, bayan shi ma ya gushe, amma dai aka yi tracing, sai aka sa su suka zama kalifofi, su ne ake kiransu Abbasid. To bayan su ne sai aka samu rise, wato tasowan Emirates. To sai aka samu Ottoman Empire, wanda shine babban daula a Gabas ta Tsakiya da ta haɗa musulmin duniya duka. Don haka dukkan abubuwan tarihin musulmi yana can Turkey ne ko Syria har yanzu, waɗannan ƙasashe biyu. So to Zungeru ma da haka za ta zama. To amma mu ba mu da harkar tarihi. To aka zo aka samu 'yancin kai. Niger ta koma inda ake kira Northern Region, wato lardin Arewa. Daga nan aka raba jihohi 12, Yakubu Gowon, sai Niger ta koma inda ake kira North Western State, inda yanzu Sokoto ne capital.
Kenan da ita Niger da Sokoto abu ɗaya ne.
Eh, a Sokoto take. Eh, tana North Western State ne. Eh, tun daga Sokoto har ka zo Suleja da North Western State ne. Kaga ta haɗa Niger, ta haɗa yankin Kogi, ta haɗa Zamfara, ta haɗa Kebbi da kuma Sokoto. Su ne ake kira da North Western State. To, Murtala Muhammad ya ƙara jihohi a 1976. Sai aka fidda Niger daga North Western State, sai ta zama jihar kanta. Sai aka bar Sokoto kuma ita kaɗai a matsayin jiha. To Niger ta haɗa gefen Kogi da Niger yanzu. Don irin su Borgu, Lakwaja ma da a Niger suke. To amma yanzu sun kasance suna a Kogi State. To Allah ya albarkaci Niger. Tana da hydropower station. Saboda kogin Niger ya sa ko da Turawa suka zo sun ga cewar yadda za a samu lantarki, za a samar da shi ne daga kogin Niger. Sai aka yi a hydro station a Kainji. Aka kuma yi wasu hydro stations a Shiroro, wanda su ne suke ba da wutan lantarki da can ga duk faɗin ƙasar nan.
Daga Niger State.
Eh, daga wannan Kainji.
Eh, daga wannan Kainji.
Eh, da nan ne ake ba da lantarki duka. Don haka jiha ne da take da albarkar ruwa, banda masunta. Don yawancin masuntan da suke tasowa misali daga Kabi, musamman Kabawa, zamansu da suka yi a Niger, musamman yankin Lakwaja, don su riƙa su ne na kifi. To kuma Allah ya zaunar da su har suka zama mazaunan wajen. Shi yasa ko Niger yanzu zaka ji suna Hausan Sokoto. Ko cikin Minna zaka ji Hausansu ya ɗan karkace kaɗan. Suna da Hausansu, amma Hausan Sokoto ta shiga cikin Hausarsu. Saboda zaman tare da kuma kasancewar Kabawa da yawa da kuma masunta daga Argungu. Yawanci sun ga cewar Niger, musamman wajen Kainji, Lakwaja ya zama musu wajen zama, kuma sun zauna a wajajen. To Niger tana da albarka kuma na noma. Akwai filaye tun daga Iyakarta da Yawuri har zuwa Suleja, har zuwa can ƙarshen Bidda wajen su Agayi, filaye ne na noma. Wataƙila a Najeriya yau ba jihar da take da filayen noma kamar Niger. Babu. Ba jihar da take da filayen noma irin jihar Niger. To Allah ya albarkaci jihar sosai. Tana da masarauta manya guda biyar ne da. Amma yanzu an ƙaƙƙara sarautu. Da akwai masarautar Borgu, akwai masarautar Bidda, Akwai masarautar Suleja, Akwai ta Kwantagora, Da kuma sarkin Mina.
Bidda. Suleja. Kwantagora.
Su ne manyan sarakuna a jihar Niger.
A jihar Niger.
Amma yanzu an samu sarakunan da aka Aka kakkara, waɗanda da hakimai ne amma yanzu sun zama sarakuna.
Ƙaƙƙara. Sarakuna, na'am.
Amma waɗancan su ne manya. Tana da ƙabilu da yawa, amma manyan ƙabilun guda uku ne. Akwai Hausawa, amma da ana kiransu Hausa Fulani. Amma yanzu ka san sun ce a raba. Da ana kiransu Hausa Fulani, amma yanzu sun ce a raba.
Hausa Fulani. A raba ko?
Don Hausa sun ce ba ruwansu da 'yan ta'adda.
Da ba to da Allah ku bari Fulani ku dawo cikin mutane. Yau.
To akwai kuma Gbagi, waɗanda Bahaushe yake kiransu Gwari. Suna da yawa a jihar Niger. Amma waɗanda suka fi yawa su ne Nufawa.
Ok, Nufa suke da jihar su ne.
Suke da yawa.
Za su ce malam fa.
Don kaga su gaba ɗaya yankin Bidda Nufawa ne. To kuma in ka tsallako ka zo Kagara da irin su Kutigi, Nufawa ne. Minan ma akwai Nufawa, akwai Gwari, amma Nufawa suna nan ma a waɗannan yankunan. Kaga kamar Kutigi gaba ɗaya gari ne na Nufawa. Kaga in ka zo Kagara akwai Fulani, amma akwai Nufawa. Don haka za a iya cewa Nufawa suna da yawa a jihar Niger, sun ma fi yawa. To sai mutanen Kwantagora, waɗanda su Fulanin Toronkawa ne daga zuriyar Sarkin Musulmi Bello. Su suka kafa Kwantagora. Fulanin Toronkawa su ne mutanen Kwantagora, amma sun cakuɗu da Hausawa da kuma wasu ƙabilun Kabawa daga Kebbi da Zamfarawa daga jihar Zamfara. Da ka san ba a kiransu Hausawa, kowa ana kiran shi da sunan zuriyan shi ne. Sai ka ce kai Bazamfare ne, ni Baƙurmi ne, ni Bakabe ne. Da haka ake yi.
Haka ake.
Amma yanzu duka sai a ce musu Hausawa.
Hausawa.
Ka gani ko? To waɗannan duka suna yankin Kwantagora kuma suna da yawa. Sun cakuɗu da wasu ƙabilu ƙanana kamar su Koro. Ban sani ba ko na kira sunan daidai dai. Koro da irin su Agede da wasu ƙananan ƙabilu waɗanda suke yankin Kwantagora, suke kuma yankin Mina.